Wanda yake daidai da 21 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. In ba manta ba, a jiya muna cikin aya ta 93 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda insha Allah za mu ci gaba akan wannan ayar. Kafin nan, wannan mai takaddar yana magana game da ayar da muka karanta jiya ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai yake magana shi babban kaddarar da ya mallaka a rayuwa da yake tunkawo da ita keke ne. Keken ma bai gama biyan kuɗin shi ba har yanzu, ko kuma ga ya ba abin da yake so kamar shi cikin abin da ya mallaka. Shin yanzu za a ce ya ɗauki wannan keken ya ba da shi saboda shi ya fi so kuma shi ne kada abin da ya mallaka? To me za a ce mai? Eh, inda yana sa aljanna ya ba da. Ko kuɗin shi bai gama biya ba. To ala hal dai Allah dai bai sa iyaka ba, sai kawai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Da haka in abin da kake ganin keken imanin ka kai ka ba da shi, ka ba da. In imanin ka bai kai ba kuma, sai kai abin da imanin ka yake isa ka yi insha Allah. Da haka tunda ai ya tambaye da ga alama yana daina ja, da haka sai ka kalli wani abun ba keken ba wanda kake so ka ba da. Ya yi bayanin amfanin keken gare shi cikin rayuwa, lalurorin da yake yi da shi. Kaga idan ka ce ya ba da shi, duk waɗannan lalurorin gaba ɗaya za su tsaya kenan. To haka kai iya abin da kake iyawa, kanka kallafa ba kanka abin da baka iyawa. Dama ba kowa gwargwadon ikon shi aka ce, da aka kai gwargwadon ikon ka. In baka iya badawa, dama ba wajibi ne ka ba da din ba. Za mu tashi kan aya ta 93 kamar da na faɗa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ta'ala ce kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il, duk wani abinci ya kasance halal ne ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Isra'ilu ya harumta wa kai ne, min qabli an tunazzala at-taura, tun kafin a saukar da at-taura. Qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ka ce masu ku zo da at-taura ku karanta ta in kun kasance masu gaskiya. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika, wanda dai ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah bayan wannan, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalimai. Qul sadaqa Allah, ka ce Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake ba addini na shirka ba, ba addini ne na sabawa Allah ba. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya daga cikin mushrikai. Kamar yadda jiya muka yi magana akan wannan aya, Allah ta'ala yana martani ne ga Yahudawa lokacin da suka zo suka kalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana da'awar cewa addinin da yake kai shine addinin Annabi Ibrahim, alhali kuma ga Annabi Ibrahim ya harumta ko ya harumta ma kai ne wasu abubuwa na abinci wanda haramcinsu ya zo a cikin Attaura, amma kuma gashi shi manzan Allah ya halatta ma kai ne waɗannan abubuwan, yana cin abinci cikan da asalin haramun ne, ma'ana ya saba wa Annabi Ibrahim kenan a cikin waɗannan abubuwan. Allah ta'ala sai ya saukar da waɗannan ayoyin Dan ya ƙaryata da wasu cewa Annabi Ibrahim shi ya haramta ma kai ne wasu dangin abinci cika kamar da suke da'awa. Allah ce duk wani abinci halal ne ga Bani Isra'ila, sai abin da Annabi Yaqubu alaihi salam ya haramta wa kai ne, ba Annabi Ibrahim ba, ba Annabi Ibrahim ba. Kuma shi wannan abin da ya faru na Annabi Yaqubu ya haramta ma kai ne ya faru ne tun kafin Allah ya saukar da Attaura, ma'ana tun kafin Annabi Musa ya zo. Dama wannan haramcin da Annabi Yaqubu ya wa kai ne yake nan. Da haka ko da Attaura ta zo ta samu wannan, ba ita ce ta zo da haramcin waɗannan abubuwan ba. Wato yana da kyau mu fahimci a wurin ayar abubuwa guda biyu. Jiya mun yi magana ɓangare na farko na abin da shi Annabi Yaqubu alaihi salam ya haramta wa kai ne, kamar da muka karanta daga hadisin Abdullah dan Abbas jiya, wanda Imam Muhammad ya rubuta a cikin Musnad nashi, yadda Yahudawa suka zo suka tattauna da manzo Allah, ya faɗi cewa abin da Annabi Yaqubu ya haramta wa kai ne rashin lafiya ce ta same shi, sai bakance cewa idan Allah ta'ala ya warkar da shi, saboda ya ɗau tsawon lokaci yana rashin lafiya, cewa idan Allah ya warkar da shi zai haramta wa kai ne mafi soyuwar abinci da abin sha a wuri ne. Sai zama mafi soyuwar abinci a wurin shine naman raƙumi, mafi soyuwar abin sha a wurin shi shine nonon raƙumin. Ku ba da Allah ya warkar da shi sai ya haramta maka ne wannan. To za mu ga wannan bai da alaƙa da abin da Alƙur'ani ya ba da labari cewa Allah ya haramta ma Yahudawa. Akwai abubuwan da Allah ya haramta ma Yahudawa saboda laifi, baya da alaƙa da wannan abin da shi Annabi Yaqubu alaihi salam ya haramta wa kai ne. Wannan shine yake nufin haramta ma kai ne, wannan nufin yin ibada da hakan tun da bakance yayi. Wancan kuma Allah ya haramta musu shine dan mi? Dan horo gare su akan sabawa Allah da suke yi. Allah yana cewa min alladhina hadu harramna kulli dhi wa ala alladhina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azm. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya haramta masu wasu dangin abinci cikan da ba waɗannan ba. Su duka waɗannan da Allah ya haramta masu horo ne Allah ta'ala ya masu, ya haramta musu ne su dan horo gare su akan ƙetare iyakar Allah da suke yi. Shi kawai Annabi Isma'il Yaqubu alaihi salam da ya haramta maka ne wannan, ya haramta ne saboda wancan dalilin. Kuma wannan haramcin da ya maka ne shi ya faru ne tun kafin Allah ya aiko Annabi Musa, tun kafin zuwan Yahudawa, ballanta tun kafin saukar da Attaura, ballantana wannan haramcin ya shiga cikin layin abin da aka haramta su. Da haka abubuwa ne guda biyu mabambanta wanda ba su da alaka da juna. Akwai wata ruwaya ta zo a cikin Musnad Imam Muhammad hawa yau da wani lafazin da ya sha bamban da lafazin da muka karanta jiya. Shi ma hadisin Abdullah dan Abbas ne, Allah ya kara masa yadda. Abdullah dan Abbas yake ba labarin cewa Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ce masa: "Ya Abul Qasim, inna nas'aluka an khamsati ashiya." Suka ce masa: "Ya kai baban Alqasim, za mu tambaye ka game da wasu abubuwa guda biyar. Fa in anba'tana bihinna arafna annaka nabiyyun wattaba'naka. In ka ba mu ansa waɗannan abubuwan guda biyar da za mu tambaye ka, to daga nan mun tabbatar da kai annabi ne, dan annabi kadai ya san ansar waɗannan tambayoyin, kuma za mu bi ka akan abin da Allah ya aiko ka." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya riƙe alƙawari da su, kamar yadda muka ji jiya cewa annabi manzon Allah ya riƙe alƙawari da su irin wanda Annabi Yaqub ya riƙa da 'ya'yan shi. A ƙarshe kuma ya ce: "Allahu alama na qul wakil." Bayan yayi wannan sai ya ce masu: "Ku faɗi tambayoyin da kuke da su." Na ɗaya suka ce: "Ga ya mamu alamar wannan annabin, shi annabi na ƙarshen zamani, wata alama ce Allah ya ba da labari wacce za a gane shi da ita?" Sai manzo Allah ya ce mashi: "Tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu." Idanuwansa suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Sai suka ce masa: "Akhbirna kaifa tu'annasul mar'atu wa kaifa yudhakkar." Ka babu labarin yaya ake samun ɗiya mace kuma yaya ake samun ɗa namiji idan za a haife su. Sai ya ce da maniyin uwa da na uba su suke haɗuwa wuri guda ɗaya. Idan maniyin namiji ya rinjayi na mace, sai ɗa ya zama namiji. Idan na mace ya rinjayi na namiji, sai ɗaya za a haifa, sai ta zama ta mace ita kuma. Sai suka ce: "To ba mu labarin menene abin da Isra'ilu, shine Annabi Yakubu, ya harumta wa kai ne." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce yayi ciwo a nan, wani jijiya tashi ta ciwo a nan, kafa tai, a cinya tai, bai samu abin da zai daidai da shi a wannan lokacin ba sai nonon raƙumi da kuma naman raƙumma.
Da haka sai ya harumta ma kai ne cin wannan naman da nufin Allah ya warkar da shi wacce rashin lafiyar da yake da ita. Sai suka ce gaskiya ka faɗa. To tsawa da ake yi yayin da hadari ya taso ake ruwan sama, ita kuma ya ake yin wannan tsawar? Sai manzo Allah ya ce musu mala'ika ne wanda Allah ta'ala ya wakilta, shi yake kulawa da gizagizai da kuma saukar da ruwa. Shi ne yake riƙe da wata bulala a hannunsa wacce yake kora wannan gizagizan da ita, su saukar da ruwa inda Allah ya ce saukar, inda Allah ya ce nan ba za a yi ruwan ba sai ya kora gizagizan, sai zama ba za su saukar da ruwa a wannan wurin inda Allah ya ce ruwan ba zai sauka ba. Sai suka ce to sautin da muke ji fa? Sai ce tsawar da yake musu ne yana kora wannan gizagizan, shine tsawar da muke ji yayin da hadari ya taso. Sai suka ce wannan abin da ka faɗi gaskiya ne, ka ba mu ansa tambaya huɗu, ɗaya ta rage, wacce idan ka faɗi za mu gaskata ka da ita ko mu ki gaskata ka in baka ba mu ansa daidai ba. Sai suka ce masa babu wani annabi da Allah ya aiko face akwai mala'ika da Allah yake aiko masa wanda yake zo wa wannan annabin da wahayi daga Allah subhanahu wata'ala. Ka ba mu labari a cikin mala'iku kai wani mala'ikan ne Allah yake aiko ma yake kawo maka sako? Manzo Allah sai ce masu Jibrilu ne alaihi salam, shi Allah yake aikowa da sako yana kawo mani. Sai suka ce a Jibrilu zaka yanzilu bil harbi wal qital. Suka ce ai wannan Jibrilu da kake magana shi ke sauka da fada da yaƙi, wal azabi wan nar, inda kaga azaba ta sauka wuta shine yake saukar da ita. Dan haka mu aduwuna wannan Jibrilu da kake magana maki mu ne, ba masoyin mu ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ce masa da ka ce Mika'ilu ne mai kawo ma saƙon daga Allah, wanda shi ke saukar da rama, shi ke saukar da ruwan sama, shi yake bubbugo da tsirrai, da haka shi mala'ika ne, rahama yake kawowa nan cikin doron ƙasa, bai kawo azaba. To da ka faɗi da mun bi ka, amma yanzu da Jibrilu ne to nan ba mu yadda ba. To kuma tsammanin ka sai ka ce da mata aka Mika'ilu ne ko? Yo ai sun san Jibrilu ne gaskiya, wannan ba wai dan ba su yarda Jibrilu ne ba, a sun faɗi ne don samu mafakar da za su fake da ita su kauce ma wannan alƙawalin da suka ɗauka su ki cika shi. Kamar yadda muka magana jiya, dalilin wannan Allah ya saukar da qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. Da haka Allah ta'ala ya dai gaya masu cewa babu wani abin da yake haramun ga bani Isra'ila in ba wannan ba, kuma wannan din ta faru kafin a saukar da attaura ne. Sai Allah ya ce masu qul, ya ce wa annabi ka ce masu fa tubit taurati, ku je ku ɗauko attaurar ku zo da ita, fatluha, ku karanta ta da kan kuma na jin ku, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne ku karanto inda aka haramta abu. Tunda yanzu kuna da awarta saba abin da zo da a cikin attaura, to ku je gida ko ku ɗauko taku ku zo da attaurar ku buɗa ta da kanku ku karanta, ba mu za mu karanta ba, ku ku karanta. Malamai suka ce wannan kai salo ne na riƙe abokin husuma, na kai shi bango a kulle shi. Domin sau da yawa idan ka ɗauko littafi za ka karanta wa mai jayayya da kai akan wani abu, in ka karanta kai yana iya cewa ka karanta ba daidai ba, ko ka fassara ba daidai ba, ko ka karanta abin da ma babu shi. To kai ɗauko karanta da kanka, kaga ka fafi nafsika al-yawma alayka hasiba kenan. Ɗauko da kanka ka karanta muna saurare. Kaga duk abin da ka karanta ai hujja ce kanka ko ya zama hujja gare ka. In ka abin da ka ce akwai akwai, to buɗo karanta ina yake. In kuma babu, dama babun da awakka ce ta ce akwai. Kaga yanzu abin da zai saura shine mi? Shine kowa sai gane abin da kake faɗi ba gaskiya ba ne ba. Kaga ba za ka kalubalance ni da aikata abin da kake cewa haramun ne a cikin littafin da kai kai da shi ba, alhali an ce karanto haramcin a littafin kuma babu shi. To sai ya zama da wannan ka kura abokin jayayya, ka kai shi bango, ba zai iya ci. Domin da yawa za ku ga wanda duk za ka yi jayayya da shi ya zo ya da'awa cewa ai littafi kaza ya haramta abu kaza da kake yi, wani za ka ga bai taɓa ganin littafin ba, makila bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. Kuma wani in ka sa wuƙa ga makogarin shi ka ce ya karanta littafi ko ka yanka shi, wani bai iya karanta littafin. Kawai labari yake ji, an ce kaza, an ce kaza, da haka dalilin wannan shi ma zai ce. Amma in ka ce buɗo karanta fa, to wannan rana ita ce ranar ƙin dillanci, ranar da gaskiya da ƙarya za ta bayyana, saboda ko buɗawa ya karanta ba zai iya yi ba. Wani abin tausayi, akwai wani ɗan uwa na bani labari yake cewa wata matsala ta taso tsakanin shi da wani a cikin mutane. Sai ta hadisin manzo Allah ya zo cewa an hana ai haka, an hana yin abin da suke tattaunawa suke magana. Da magana sai ta kaji shi, Ka ji shi wai yanzu nan shi zai gama mu wai hadisi, shi dan izala zai gama mu wai shi ya san hadisi zai gama mu. To duka hadisin yaushe ya zo? Shi ɗauka yake hadisin ma wani malami ne dan nan garin ya rubuta hadisin ma, yake rubuta hadisan bai ma hadisin ma duka yaushe ya zo yake tambaya. Shi ɗauka yake wani sabon littafi ne da aka saukar kwanan nan wanda wani malami ya je ya rubuta, da haka hadisin ma bako ne. Kaga yanzu wanda bai san hadisi bako ne ba, yake ganin hadisi ma duka yaushe ya zo. Kaga da Allah ta ina zaka zauna ka tattauna magana addini da shi? Babu ta inda zaka tattauna da shi, babu ta inda zaka tattauna da shi. Amma da ka zo ka ce ga matsala, buɗo littafin, a littafi kaza ka ce ai abin da aka rubuta baya rubutu baya ƙarya, buɗo karanta. To da aka zo kuma haka sai manzo Allah ya ce musu, tunda kun ce wannan abin da kuka faɗi akwai shi a Taura, to ku je ku kawo a Taura a zo a karanta. Sai suka kasa. Saboda mi? Saboda sun san abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne, babu haramcin waɗannan abinciccikan a cikin Attaura. Sai suka kasa. Dama Allah ya faɗi cewa su hakan in kuntum sadiqina, to lam yakunu sadiqina, shi yasa ba su zo da ita ba. To bayan nan Allah sai ce to faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di zalika, duk wanda ya ƙara ƙirƙirar ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah ya haramta abin da bai haramta ba, ko Allah ya halatta abin da bai halatta ba, babu shi a cikin littafin, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimuna. To waɗannan su ne azzalimai masu ƙetare iyakar Allah, waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah. Ma'ana ba wani uzuri da ya saura kenan, tunda yanzu an neme ku kuyi ba kuyi ba, to kada wani ya ƙara cewa Allah ya haramta kaza ko ya halatta kaza, alhali baya da tabbas akan cewa Allah ya halatta wani abun ko ya haramta wannan abun. Allah ya ce qul sadaqa Allah, to manzo Allah ce Allah yayi gaskiya, tunda su ƙarya suke yi kenan Allah yayi gaskiya kenan, kuma dama Allah shine mai gaskiya. Suka ce Allah yayi gaskiya tunda Allah ya ce babu, kuma gashi an zo an tabbatar da babu domin sun kasa buɗowa, to ce Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifan. Da haka tunda ƙarya kuke kan abin da kuka yi da'awa, ku zo ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda bai ba na addini na saba wa Allah ba, ba addini na saba wa Allah abokin tarayya ba. Ku aje wancan shirmen da ƙarerayin, ku zo ku bi addinin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim baya cikin masu sanya wa Allah ta'ala abokin tarayya. Kaga shubuha ta farko cikin biyun da suka zo wa manzo Allah da su an warware ta farko wannan. Sai shubuha ta biyu, faɗin Allah ta'ala inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lallai farkon ɗaki da aka aje ga mutane don ibada, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Bakka, mubarakan, da yake ɗaki ne mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai. Fihi ayatun bayyinatun, a wata kirar fihi ayatun bayyinatun, a cikin shi akwai ayoyi bayyananni ko akwai aya bayyananniya, maqamu Ibrahim, wurin tsayawa na Annabi Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga cikin shi ya zama amintacce, ya shiga cikin aminci. Walillahi ala nas hajjul baiti, yana ga Allah, yana nema haƙƙi da yake banta da shi da ya dora akan mutane su je su ziyarci ɗakinsa, man istata ilaihi sabila, wanda ya samu ikon tafarki zuwa gare shi. Wa man kafara fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, wanda duk ya butulce yake zuwa, to Allah ta'ala mawadaci ne ga barin talikai. Kamar da aje muka yi magana dama Yahuda bayan magana akan sabawa abin da Allah ta'ala ya saukar na haramcin abincika a cikin Attaura. Na biyu suka ce ɗakin Allah mai alfarma na Makka wuri ne da Annabi Ibrahim alaihi salam yake girmamawa, kuma annabawa bayan shi suke girmamawa, musulmi suke girmama shi. Suka ce wa manzo Allah, amma kai baka girmama wannan ɗakin ba, baka kulawa da ɗakin, baka wani abu da yake gwada cewa ka damu da ɗakin, gashi kuma kullum kana da'awar cewa Annabi Ibrahim kake bi. To Allah ta'ala sai ya saukar da magana game da shi ɗakin, game da bayanin falalarsa Da kuma kira cewa a dinga zuwa wurin da nufin yin ibada. Allah ce lallai farkon ɗaki da aka aje ga mutane, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Makka. A nan wajen malaman tafsiri sun yi saɓani. Ɗakin da ake magana, shin ana nufin kawai ɗaki a bisa doron ƙasa duka duniya? Ɗakin da aka fara ginawa a bisa doron ƙasa shine ɗakin Allah mai alfarma na Makka, shine farkon ɗaki a duniya, ko ana nufin ɗakin da aka killace da nufin ibada shine na farko? Akwai saɓanin malamai akan wannan. Wasu sun tafi akan cewa farkon ɗakin da aka fara ajewa bisa ƙasa ake magana, ba ɗakin ibada ba. Suka ce shine wannan ɗaki na Allah mai alfarma da yake Makka. Allah ya fara saukar da shi, haka suka ce malama, Allah ya fara saukar da shi tun kafin ya shimfiɗa ƙasa. An fahimta? Da ya saukar da shi, sannan ya shimfiɗa ƙasa ƙarƙashin ɗakin. Da haka ko da Annabi Adam ya sauko, wannan ɗakin Allah ta'ala ya gwada mai cewa wannan ɗakin yana bisa doron ƙasa, kuma ɗaki ne wanda za a je a dinga bauta mai ciki. Da haka Annabi Adam ma ya da ɗakin. Lokacin da Allah ya saukar da ruwa na dufa na lokacin Annabi Nuhu, sai Allah ya ɗauke ɗakin daga ƙasa, sai mai da shi sama. Sai aka ci gaba da raya ɗakin ana ibada ciki a sama. Bayan an yi wannan ruwan, Annabi Ibrahim da zamaninsa ya zo, sai ya zo saitin inda wannan aka ɗauke wannan ɗakin, daidai iyaka inda ɗakin yake, sai ya sake gina ɗakin. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce maganar da wasu malaman suka tafi a kanta. Wasu cikin malaman ma suna cewa Annabi Adam ne mutum na farko da ya fara gina ɗakin. Bayan ya sauko duniya, shi ne ɗaki na farko da ya gina da izinin Allah ko da umarnin Allah. Sannan bayan nan aka gina wasu ɗakunan. Amma wasu malamai sun ce ba wai ana nufin cewa ɗaki mutlaƙan shi ɗakin Allah shi ne ɗaki na farko a duniya ba. A'a, suka ce suna ana nufin ɗakin da ake magana, ɗaki wanda Allah ya kira shi mubarakan wa hudan lil alamina, wanda aka gina shi da nufin yin ibada, to ɗakin Allah mai alfarma shi ne ɗaki na farko. Ɗakin da aka gina shi don bayi su zo su zauna don su bauta wa Allah cikin shi, to ba a gina wani ɗaki a duniya da nufin ibada cikin shi ba kafin masallaci mai alfarma na Makka. Wannan kuma kusan ka iya cewa wasu dalilai na shari'a sun tafi tare da wannan fahimtar ta cewa ɗaki na ibada dai da aka fara saukarwa shine na farko, amma ba ana magana ɗaki umuman bane ba. Amma ɗakin da Allah ya sifanta shi da mubarakan hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat, ko da ba faɗi fihi ayatun bayyinat ba, ma'ana dai ɗakin da bayi za su shiga su bauta wa Allah ciki, to wannan ɗakin shine na farko. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Jundub ibn Junada, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Abu Zar yake cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa wani masallaci ne Allah ya fara ajiyewa a bisa doron ƙasa? Shi da tashi tambayar ba ɗaki ya ce ba, sai ya wani masallaci ne, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal, wani masallaci ne Allah ya fara ajewa a bisa doron ƙasa na farko wanda babu wani masallacin da ya riga shi? Manzo Allah sai ce masa al masjidul haram. Sai ce masallaci mai alfarma na Makka shine masallaci na farko da Allah ta'ala ya fara ajewa bisa doron ƙasa. Abu Dhar sai ce manzo Allah summa ayyu, bayan shi kuma sai wani masallacin? Sai ce al-masjidul aqsa. Sai ce sai masallacin Qudus, sai al-masjidul aqsa. Abu Dhar sai ce kan bainahuma, wani tazara ta lokaci ke tsakanin samar da ɗakin Allah mai alfarma na Makka da Baitul Maqdis? Bayan an gina wannan ɗakin, wani lokaci ake ta tsakanin gina wannan da wannan, wata tazara? Sai ce 40 sana, shekara 40 ke tsakaninsu. Bayan an gina ɗakin Allah mai alfarma na Makka da shekara 40, aka kuma zo aka gina masallaci Qudus, al-Masjidul Aqsa, masallacin Baitul Maqdis, aka sake gina shi kuma gina shi. Kenan ka samu zaka iya cewa masallacin na farko shine dai kamar yadda Alqur'ani ya faɗa, wannan na Makka. Sannan masallaci na biyu shine masallacin Baitul Maqdis.
Sannan sai masallaci na Ƙudus, wanda kuma dama su ne biyu cikin uku na masallatai mafiya daraja a duniya. Manzo Allah ya faɗi su kaɗai ne masallatan da aka yadda mutum ya ɗori ruwa gora ya je ya kai ziyara wurin waɗannan masallatan. Na farko masallaci mai alfarma na Makka, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, sai shi al-Masjidul Aqsa. Wayannan biyun duka sun girmi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina. Asali ma shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine akhiru masjidin banahu nabi, shine masallaci na ƙarshe da Annabi ya gina a bisa doron ƙasa. To duka sun girme shi a shekaru. Na Makka ya fi na Madina a daraja, na Madina kuma ya fi masallacin Baitul Maqdis shi kuma. To Allah ya ce farkon ɗakin da aka aje ga mutane lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake Bakka. Malaman tafsiri sun yi magana akan menene ma'anar kalmar Bakka. Wasu suka ce Bakka ɗaya daga cikin sunaye ne da ake kiran garin Makka da shi, ana kiranta da Bakka. To me ma'anar Bakkan? Wasu suka ce mai daddake wuyan wanda ya nuhota da kawo fata farmaki, shine ma'anar Bakka, li'anna tabukku unuqa man aradaha bisu. Wasu malaman suka ce Bakka shine wurin da mutane ke cincirundo suke taruwa har ya kai ma suna gogar juna saboda taron mutane, shi ake cewa Bakka. Wuri inda mutane da yawa za su taru, suke taruwa. Idan sun taru wurin saboda yawan mutane har ai ture-ture, har ta kai ana gogar jikin juna, wannan wurin shi ake cewa Bakka. Tafiya akan wannan wanda ga da yawa shi malamai suka fassara a Bakka da shi matattara ta mutane inda mutane da yawa suke taruwa. Suka ce kenan sunan Bakka suna ne da ake kiran cikin haramin da shi kadai, ba garin Makka gaba ɗaya ba. Suka ce domin a cikin haramin, a cikin a Makka gaba ɗaya, a cikin haramin ne kadai inda mutane ke taruwa da yawa har su gogi juna yayin da suke dawafi wajen ɗakin Allah bai alfarma. Suka ce da haka kenan bisa wannan in an ce Bakka ana nufin ɗakin Allah da falfajiyar da take gefen ɗakin Allah inda mutane masu dawafi suke dawafi, iya nan nan ake cewa Bakka. Ina fata an fahimta. Da haka Bakka ba ana nufin duka garin Makkan ba kenan, ana nufin wannan da'irar, wannan wurin iya nan shine abin da ake kira da Bakka, saboda nan ne mutane suke taruwa har ya zama suna gogar junansu saboda ibada da suke yi a wannan wurin. To Allah ce wannan shine ɗaki na farko da aka saukar a wannan wurin. Mubarakan, Allah ce ɗaki ne wanda Allah ya sanya masa albarka, kuma wa hudan lil alamin, shiriya ne ga talikai. Ɗaki ne wanda Allah ta'ala ya sanya masa albarka, ya albarkaci ɗakin, ya albarkaci gefen ɗakin, ya albarkaci waɗanda suke rayuwa a inda ɗakin yake ma. Kamar yadda ya albarkaci masallacin Baitul Maqdis, ya albarkaci falfajiyar masallacin. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da haka Allah ya ce ɗaki ne mai albarka kuma shiriya ne ga talikai. Duk wanda yake nufin shiriya zai fuskanci ɗakin da nufin yin ibada, zai je ya aikin hajji. A salloli biyar na farilla da mutum ke yi, wannan ɗakin shi yake kalla. Da haka shiriya ne ga talikai, alama ce ta shiriya ga duk wanda ya fuskanci ɗakin, kuma duk mai nihin shiriya zai taro kanshi wannan ɗakin. Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, a cikin shi akwai ayoyi bayyananni. Wannan ita ce kira da mafi yawan malamai na garuruwan, mafi yawan makaranta suna karantawa da wanda take karanta da fihi ayatun, jami'i kenan na ayoyin. Wasu suna karantawa, kaɗan daga cikin malamai suna karanta da fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, a ciki akwai aya bayyananna maqamu Ibrahim. Amma mafi yawan malamai suna karantawa da fihi ayatun bayyinat, a cikin shi akwai ayoyi bayyananni, dalilai bayyananni. Maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim shine inda Annabi Ibrahim yake tsayawa. Ba da kenan sai ya zama maqamu Ibrahim fassara ayatu bayyinat ne, kamar badal ne. Fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim, ma'ana ana nufin ayoyin bayyanannan, ana nufin maqamu Ibrahim ita ce ayar. To in an tafi cewa maqamu Ibrahim ita ce ayar, to ai ayoyi aka kawo, wani ayoyi ki da kwai kuma banda maqamu Ibrahim din?
Suka ce akwai Hijiru Ismail, akwai al-mash'arul haram, akwai al-hatim, wanda yana cikin wuraren da shi kuma yake nan jikin ɗakin Ka'aba din, wanda suna cikin ayoyin bayyananni da suke a wurin. Da aka tahiya akan jami'in, sai ya zama ana nufin shi ɗakin maqam Ibrahim din tattare da sauran ayoyi, su alhajar al-aswad suna nan, su multazam suna nan, su al-hatim suna nan, wanda manzo Allah kan zo ya kishin gida a nan ma. To su ne ayatun bayyinat din. Ita maqamu Ibrahim dutse ne da Annabi Ibrahim alaihi salam ya dinga takawa a lokacin da ya fara ginin ɗakin Ka'aba. Ya zama ginin ya ɗaga sama, sai ya zama dutsen yake takawa, yana hawa, yana ansar tubali daga hannun Annabi Ismail yayin da yake ci gaba da ginin ɗakin Ka'abar. Sadda ya kai tsawon ya tafi, yana buƙatar sai ya taka wani abu domin ya kai wurin. To wannan dutsen da yake takawa, sawun shi sai ya fito a jikin wannan dutsen. To shi yasa ake kiransa da maqamu Ibrahim, inda Annabi Ibrahim yake tsayawa. Asalin jikin bangon Ka'aba yake, manne yake da jikin bangon Ka'aba, domin ai idan za a gina bango aka ga jikin bango ake sanya scaffold, ko jiki ake sanyawa. To kamar shi ne, tunda a wancan lokacin babu shi irin na yanzu, sai ya zama dutsen jingine yake jikin bangon, shi yake takawa yana yin ginin da shi. To ya aka ya baro jikin ɗakin Ka'aba? Ya baro jikin ɗakin Ka'aba lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. A lokacin dan Allah ta'ala ya ba da umarnin yin sallah a wurin, ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sai ya zama ɗakin, afwan, shi maqamin Ibrahim yana jikin bangon Ka'aba. To sai idan ka gama dawafi kuma nan za ka tsaya ka yi nafilaka. Sai ya zama da mai dawafi da mai sallah sai a yi ta gaurayewa, kowa yana takura kowa, yanayin ba zai ba da daɗi ba, zai ba kowa dama ya ibadarsa cikin daɗin rai ba. Sai na Umar sai ce a jawo shi a maido shi daga gefe. Sai aka rabo shi da ɗakin Ka'aba, aka matso da shi gefe, aka ba da hanya ga mai dawafi ya wuce. Shi kuma wanda zai yi sallah ga hili nan daga baya inda masu dawafi ba su kawowa nan, sai ya tsaya ya sallah a wurin. To yau dai har mun zo inda masu dawafin ma rihe wurin suke baki ɗaya. Amma a wancan lokacin dalilin ne sa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da, yasa aka jawo dutsen kenan aka maido shi baya, dan ya zama mai nafila ya samu dama yayi, mai yin dawafi kuma ya samu dama ya dawafinsa. To a da like suke duka a wannan wurin suke. Tana cikin sawu ko gurabu na ibada, alamomi da Allah ta'ala ya wanzar da suka yi saura wanda suke da alaka da addinin mu, yadda Allah ta'ala ya sanya wurin ya zama wuri ne na ibada, alama ce ta wurin ibada. Tunda Allah ya umurce mu da tsayawa a wajen mu yi ibada, kaga ya zama alama ce ta wurin yin ibada ita ma. Allah ta'ala ce wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga wannan masallacin nan mai alfarma to ya shiga ya zama amintacce, ya samu aminci. Allah ta'ala ya amintar da shi dalilin shiga cikin wannan wurin da duk wanda ya shiga wurin Allah ta'ala ya amintar da shi. Ubangiji ta'ala ya sanya harami na Makka ya zama wuri ne amintacce ga duk wanda ya shige shi, ya zama wuri ne amintacce ga duk wanda ya shige shi. Duk wanda ya shiga zai samu duk abin da yake buƙata wanda yake dangi ne na aminci da kwanciyar hankali. Amincin da kwanciyar hankalin da Allah ta'ala da wurin ya samu, saboda Allah ta'ala ya sanya wurin ya zama wuri ne mai alfarma. Wannan alfarmar da Allah ta'ala ya ba mu wurin, ita ta ba mu wurin cikakken tsaron da ya sa duk wanda ya shiga wurin zai samu cikakken aminci, baya da fargaba ko tashin hankali. Allah ta'ala saboda ya tsare ma wannan wurin alfarmar shi, ya sanya hatta mutum ya nufin ɓanna ma, ba sai ya aikata ɓanna ba, Allah sai ya bashi zunubi saboda wannan. Allah ta wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Wanda dai ya nufin yin ɓanna a wurin bisa zalunci da zalunci, Allah ce za mu ɗanɗana mashi daga azaba mai radadi. Allah ta'ala ya harumta wurin. Yana da kyau mu kalli wurin, matakan da wurin ya taso. Shi ɗakin Allah mai alfarma na Makka, an rutso lokacin da babu wani mahalukin da ke iya zuwa wurin ya zauna ya rayu. An rutso wani lokaci a baya sadda babu wani mahalukin da zai iya zuwa wurin ya zauna ya rayu, saboda ba wuri ne da rayuwa take iya yiwuwa ba. Ya zama wuri ne daji ne kuma fako, saboda mun san Makka gari ne wanda ke da duwatsu, so fako ne. Don haka duk abin da ake buƙata na rayuwa kamar ruwa, kamar tsirrai, duk babu su a wurin. Wannan yasa zama wurin a rayu yake wahala, zai yi wahala ƙwarai ga mutum in ba lalura ba. Farkon wanda suka fara zama wurin iyalan Annabi Ibrahim din ne da ya sake zuwa ya sake gina ɗakin Ka'abar, su suka fara zama wurin.
Allah ta'ala ya umurce shi lokacin da Hajar alaihi salam ta haifi Annabi Ismail da cewa ya ɗauko ta tare da ita da Annabi Ismail ɗin, ya kawo su nan wajen ɗakin sa mai alfarma, saboda Ubangiji yana nufin ya raya wannan wurin. Amma a sannan daji ne. Shi yasa sadda ya ɗauko ta ya kawo ta wurin da ɗan guzurin abinci da ruwa da ya aje mata, ita kanta ta yi mamaki, ta ce masa, yanzu a kawo mu wannan wurin ka aje mu ba kowa, ba mai ɗebe kewa, ba wani wanda za ka kira ya ansa maka? Annabi Ibrahim bai ce mata komi ba, sai ƙyale ta, ya ci gaba ya dai aje ta, ya juya ya tafi shi tare da jaririn ɗanta. Da ya juya ya tafi, ta ƙara maimaita masa wannan a karo na biyu, bai ba ta ansa ba. Ta ƙara maimaita masa wannan tambaya a karo na uku, bai tsaya ba ta ansa ba. Sai ta ce, to Allah shi ya ce ka kawo mu nan ka aje mu, shi sa kawo mu nan? Ya ce mata, eh, Allah shi ya ce in kawo ku nan in aje ku. Sai ta ce, to tunda shi ya ce kawo mu, kawo ba zai tozarta mu ba, ita hiyarka. Tunda har shi ya ce kawo mu nan yana sane da mu, da haka ba zai tozarta mu ba. Annabi Ibrahim kowa ya sani, mutum ya ɗauko iyalan shi da ɗa, ɗan ya samu ɗan bayan shekaru sun cin mai ma babu ɗan, yana sha'awar ganin ɗan da son zama da shi. Allah ya umarce shi kuma ya ɗauko shi ya kawo shi nan. Ya ɗauko shi ya kawo, da ya juya ya tafi, ya tafi yana addu'a, yana rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Yace, ya Ubangijinmu, ga wani ɓangare na zuri'ata nan na ɗauko, na zaunar da su a wani kwari inda babu shuka a cikin shi, wurin ɗakin ka mai alfarma. Ya Ubangijinmu, na kawo su wurin ne don su tsaye da sallah. Allah ka karkato da zukatan mutane gare su, ka azurta su da 'ya'yan itatuwan da za su buƙata don su rayu, don su tabbas idan ka ba su za su gode maka. Allah ta'ala sai ya ansa wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Hajara tana nan zaune, ruwan da take sha ya ƙare. Annabi Ismail tsananin kishirwa ya kama shi, ta kai wata rana yana raki yana kuka saboda babu ruwan da zai sha. Tashin hankali ya kai wani ƙololuwar shi a wurinta. Da aka ta tashi tana hawan duwatsu guda biyu da suke sanya kusan ɗakin Allah tsakani gehe da shi, amma ta hau wannan ta leƙa cikin kwari ta ga ko ta hango wani ayari na mutane, ta samu maɗanta ruwa, babu. Ta hau wannan dutsen na Safa, babu. Ta sabko ta hau dutsen Marwa, babu, wanda duwatsu ne duka nan suke kusan ɗakin Allah mai alfarma. Wannan kai kawon da ta dinga yi, daga nan ne a dalilin shar'anta sa'ayi kenan da Allah ta'ala ya. Tana kaiwa tana komowa, kwatsam sai ta ji Annabi Ismail ya shiru. Da ta ji ya yi shiru, hankalin ta tashi, sai ta kwara ta zo ta ga wani hali yake ciki. Zo wadda ta yi ta da nan inda yake kwance, Allah ya bubbugo da ruwa yana fitowa daga ƙasa. Wannan ruwa ta tarbe shi, bata bashi ya malale ya gangare ba, ta yi masa iyaka ya zauna. Ta ba Annabi Ismail ta sha, ta cika abin da za ta cika na amfaninta, ga kuma ruwa kwance a wurin. Wannan ruwan shine rijiyar Zamzam da kake gani. Tun a wancan lokacin ta fara bubbugowa har yau ake shanta. Dalilin zaman su wannan wurin, Allah ta'ala ya bubbugar da wannan rijiyar. Ana nan wani ayari na kabilar Jurhum sun kamo hanya suna tafiya, sun gitta ta wurin, sai suka ga wasu tsuntsaye suna shawagi a sama, irin tsuntsayen da duk inda ka gansu to alama ta gwada akwai ruwa wurin. A iya sanin su, su kuma wurin babu ruwa. Da aka yi suka tara ɗan aike cewa ya gangara ya gani ko ruwa ya samu ne ya ɗebo musu. Zo wadda ya saitar da Hajara da Annabi Ismail alaihi salam zaune, ga ta zaune ga ruwanta ta tsare. Ya zo ya ɗebi ruwa ya koma ya gaya masu, to aika an samu ruwa wurin nan, ga ma wata mata nan ita ke tsare da ruwan, gashi gashi. Manyan suka taso suka zo suka same ta, suka tattauna da ita, ta yarje masu zo su zauna su gaba da rayuwa tare da kaga Allah ya ansa fa ja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Ta yadda suka zo, daga nan suka shirin zama, Suka fara gyara wuri yadda za su zauna su gaba da rayuwa wurin. Ita ta ba su ruwa su yi amfani da shi, su kuma su ba ta duk abin da take buƙata na rayuwa. Ta samu abokan zama. To daga nan garin Makka sai ya fara rayuwa, sai ya fara rayuwa. Amma duk a sannan fa Annabi Ibrahim bai sabunta ginin Ka'aba ba. Bayan Annabi Ismail alaihi salam ya girma, Annabi Ibrahim ya yi aure, ya auri wata mata daga cikin 'ya'yansu. Annabi Ibrahim wata rana ya zo ya kawo masa ziyara. Da ya zo ya same shi, sai bai same shi ba. Sai ya sallama, matar gidan ta fito, matar shi kenan. Sai ya tambaye ta, ya kuke, ya halin rayuwarku? Ta kawo masa kukan matsi da tsananin rayuwa, ana cikin hali. Sai ce, to idan ya dawo ki ce ina gaida shi, kuma ki gaya mai na ce ya canza tununkar ɗakin shi. Haka da ta dawo daga masa wani dattijo ya zo, ga shiga shiga yadda aka ya ce a canza tununkar, ka canza tununkar ɗakin ka. Sai ce, to ki tai gidanku, na sake ki. Wannan wani yare ne ya magana da shi wanda Annabi Isma'il ya fahimci me ke. Sai ya sake ta. Bayan wani lokaci Annabi Ibrahim ya sake dawowa. A wannan karan ma Allah bai kaddara za su haɗu ba, sai ya sake da ya sake auren wata mata. Da ya zo ya same ta, yaya rayuwarku? Ta ce cike godiya ga Allah. Ta dai godiya cikin ba ta yi wani korafi na kai kukan halin da ake ciki ba. Sai ce, to idan ya dawo ki ce ina gaida shi, kuma ki gaya mashi ina ce tabbatar da tudun ɗakin shi. Haka sadda ya dawo ta gaya mashi, kaji kaji wani dattijo ya zo. Sai ce babana ne. Wannan magana da ya kuma ya umarce ni in ci gaba da zama da ke ni. Kaga ita waccan bai gaya mata ya ce sake ki bari ba. Ayo, ai yanzu in ya gaya mata ba ta rusa mai zagi ba. Ya ce a sake ta. Amma kaga ita wannan da aka ce a zauna da ita, an gaya mata ka kullum ta tashi ta mai addu'a. To a karo na uku Annabi Ibrahim da ya dawo, sannan ya samu Annabi Ismail. Bayan ya haɗu da shi suka rungumi juna suka gaisa, sai ya ga masa Allah ya umarce shi ya zo ya sake gina ɗakin Allah mai alfarma. Ina ji sadda muka zo tafsirin wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayt, mun karanta wannan dogon hadisin. Sai ya gaya mashi ga aikin da Allah ya umarce shi yayi. Da haka sai ya zo ya fara, ya ce yana neman ya kama mashi. To sai ya kama mashi suka yi wannan aikin da ginin ɗakin Ka'aba. To bayan nan haka wurin ya ci gaba da rayuwa. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga mutanen garin dama, addu'o'in da Allah ta'ala ya ba da labarin su a Suratul Baqara cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum rabbi wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan yawwa warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Ya roki Allah ya ce Allah ka sanya wannan gari ya zama gari ne amintacce, sannan ka azurta iyalan wannan garin da 'ya'yan itatuwa, wanda ya imani cikinsu da Allah da ranar lahira, ka azurta su da 'ya'yan itatuwa. Wasu malamai suka ce wa man kafara, Allah ce hamma wanda ya kafirta, ba wanda ya imanin ba, amma dai shi wanda ya kafirce bayan an bashi abincin kuma akwai bugu gaba. To wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ita Allah ya shi yasa na Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Wannan al'amnu din da ɗakin ya samu, ya same shi ne saboda mi? Saboda waccan addu'a ta Annabi Ibrahim. Allah ta'ala har yana goranta wa mutanen Makka cikin ni'imar da ya masu. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah ce ba su ga mun sanya musu harami amintacce ba, wanda duk wanda ya shiga cikin aminci yake. Ga yana ana ta wuce mutane gefen su, a kashe can, a kai hari can, a yi kaza can, amma su Allah ya amintar da su daga wannan. Sannan Allah ya ce allazi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah shine wannan da ya ciyar da su daga yunwa, saboda Annabi Ibrahim ya roki Allah ya azurta su da 'ya'yan itatuwa. Sannan ya amintar da su daga tsoro, ya sanya inda suke rayuwa ya zama wuri ne amintacce. Allah ta'ala ya sanya wannan wurin wuri ne amintacce da duk wanda ya shiga cikin shi zai samu cikakken aminci, baya da fargaba, baya tashin hankali. Daga cikin amincin da garin Allah ta'ala ya bawa garin akwai harumta yaƙar garin. Allah ta'ala ya harumta yaƙi garin Makka.
Abraha a lokacin da ya zo da rundunarsa ya yaƙi garin Makka, ko kuma da nufin ya yaƙi garin Makka. Duk da yawa mutum ko bai zuwa makaranta ya ji labarin yadda Allah ya kare da Abraha. Suna cikin kisoshin da shahararri ne a wurinmu, yadda Allah ta'ala ya halakar da rundunarsa da giwayen shi. Sura guda Allah ya sabkar ya ba da labarin su: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya haramta wannan. Ba wai mutum da ke rayuwa cikin Makka ba, daidai da dabba da take rayuwa cikin Makka Allah ya ba ta tsaro, bai halatta a kama ta a kashe ta ba. Shi yasa aka haramta yin farauta cikin haramin Makka, domin har dabbar take rayuwa nan ta rayu cikin aminci. Ba dabba ba, daidai da ice da ke cikin harami ya samu aminci, Allah ya hana a sare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana maganar Makka, yadda Allah ta'ala ya harumta ta, cewa Allah ya harumta ta turar da Allah ya halitta sammai da kasai, ya sanya ta zama gari mai alfarma. Ba taɓa halitta ta kafin manzan Allah ga wani ya yaƙe ta ba, ko ba ƙara halitta ta ga wani bayan manzan Allah ba. Shi ma manzan Allah awoyi ne Allah ya bashi, ya ce ya shiga ya yaƙi garin, daga nan kuma alfarmata ta dawo har kiyama ta tsaya. Manzan Allah ce ba a sare ciyawun cikin garin Makka, ba a sare itatuwanta, ba a tsintuwa in an yada abu cikin garin Makka sai in ka tsinta ka san cewa zuwa zaka kai cigiya. Duk wannan an hana. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, manzo Allah ya maganar hana sara haƙƙi da ke cikin garin Makka, sai ce ya manzo Allah, sai al-izkhir, domin makera suna amfani da shi wajen kunna wuta, muna amfani da shi wajen rufin gidajen mu. A wata ruwayar yace ana amfani da shi wajen rufe mataci a makabarta. Manzo Allah ya togace ce to sai al-izkhir, shi an ba da ma a sara, amma daga ba shi ba duk wani ice an hana sare shi a cikin haramin Makka. Har ice da yake rayuwa cikin haramin Makka cikin aminci yake, an Allah ya haramta ta ba shi, a hana shi zaman lafiya ko a gurɓata masa amincin shi. Ballantana dan adam. Kai ba wannan ba, mutum idan ya aikata aikin laifi da ya cancanci a yi mishi haddi akan wannan laifin, idan ya gudu ya shiga harami ya ɓoye, shin a iya yi mai haddin ko a can? Mafi yawan malamai sun ce ba za a yi mashi haddin a ciki ba, saboda harami ne amintacce, Allah ya hana a zubar da jini a ciki. To ya za a yi? Suka ce sai dai duk dubara da za a yi idan a koro shi daga haramin, ya fita wajen haramin, sana a kama shi a wajen haramin a tsira mishi haddin, amma a cikin garin ba za a tsira mishi haddin ba. Abinda kadai wanda kadai Allah ta'ala ya harumta ya halatta a yaƙa ko a zubar da jinin shi a nan shine wanda ya yaƙi musulmi a cikin haramin. To wannan Allah ta'ala ya ba dama. Allah ta wala tuqatilu min indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Allah ce kakku yaƙe su a wajen ɗakin Allah mai alfarma sai in sun yaƙe ku. In sun yaƙe ku a ciki, ku yaƙe su, kamar haka ne sakamakon azzalimi kafirai, haka ake saka musu. Dan haka a nan wurin in sun maku, kuma ku yi masa nan wurin. Fa man itada alaikum fa'tadu alayhi misli ma i'tada alaikum. Amma in ba wannan ba, to ba wani dama cewa ya zauna ko ya tsaya a cikin harami ya yaƙi wani ko ya zubar da jinin wani ba, ba wani irin wannan damar ba. Allah ta'ala ya harumta wannan saboda harami ne amintacce, duk wanda ya shiga kana amina. Ma'ana ko ka bar Najeriya akwai Boko Haram, akwai bandit, akwai kaza, akwai kaza, da ka shiga garin Makka kana amina, ka shiga cikin aminci. Sai kuma da mutum ya baro maka sai koma ya da abin da ya baro garin su. Amma dai da mutum ya shiga cikin haramin ya shiga cikin aminci. Kana shiga yanayin wurin, yanayin jikinka kan shi yana baka cewa ka shiga wani wurin da kake cikin aminci, baka da fargaba ko matsala. Kuma kun san don abin da zai sa aminci ya tabbata to akwai shi cikin garin Makka. Daga cikin abubuwan da ke sawa aminci ya tabbata akwai abinci. Duk inda aka ce mutane na ƙoshi to za a samu zaman lafiya. Duk inda aka ce maka akwai yunwa ba za a samu zaman lafiya ba. To a Makka abinci ya wadata. Da ka shiga cikin garin Makka to ka yi ban kwana da yunwa. Za ka iya rayuwa mai kyau, ‘yan kuɗinka kaɗan za ka rayu, kuma rayuwa ta alfarma ba ta wulaƙanta kai ba. Sauƙin abincin, yalwar abincin da wadatuwa abincin kuma wannan ta sa baka ganin 'yan ta'adda can. Ai duk inda aka ce maka ana yunwa malam, to dole a samu ta'addanci kuwa.
Saboda ita ma yunwa ita ta'addanci da kake gani ba ƙaramin ta'addanci take yi ba. Da haka idan ana son zaman lafiya sai an samu mi, sai an samu ƙoshi. Sannan dole in ana son wannan, shi yasa kaga rigimar duniya da yake ka rabu da ita, da an je lahira, da an je lahira cikin maganin farko da a ware maka akwai maganin yunwa. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. Ka shiga aljanna ba sauran yunwa. To ai duk rigimar da ake fama da matsalolin malam, duk idan ka bi matsalolin 85 cikin 100 yunwa ce take haifar da su. Yunwa ce. Yanzu ɗazu nake ganin bidiyon wani mutumi ɗazu ɗazun nan, addu'a yake alfarmar wannan watan Allah ya kawo wani ya yi ma Allah laihin da zai harzuka Allah ya tada kiyama cikin watan nan. Wallahi ɗazu ɗazun nan nake ganin shi. Wai Allah ya kawo ya sa wani ya ma Allah laifin da shi kaga idan nemi kiyama ta in kiyama ke so tashi, a kawo wanda zai yi ma Allah laifin da in yi laifin Allah zai husata ya tada kiyama kowa ya tashi. Yanzu wanda kake ga maka wannan koshi yayi, kaga ba koshi yayi ba. Malam wanda ya koshi ya so a tashi. So ita daga cikin matsalar yunwa ba abin da ba ta sawa. Shi yasa duk gwamnatin da take so ta kawo ƙarshen matsalar rashin zaman lafiya, wallahi sai an yi maganin yunwa. In dai al'umma suna cikin yunwa, wallahi ba za a iya kontrolin mutane ba, kuma ɓanna dole za ta yi wa cikin al'umma. Dole ɓanna za ta yi wa cikin al'umma. Amma idan kowa ya zama abinci ya wadata, kowa zai iya samun abin da yake buƙata ya ci cikin kwanciyar hankali, ba sai ya sha wahalar ta wuce al'ada ba. Wallahi wani ko ka ce rigima ba zai yi ba, wani ko ka ce zai tada hankalin ba zai tada ba. Dama duk rigima a tara duniya ba dan a ci ba ne, dan a sanya ya kai rigima kenan. So an samu wannan yalwar da wadata ta abinci, shi yasa duk haɗaman mutum zai samu abin da zai ci. Da yawa za a ga mutum zai ta da kuɗi ya tafi umra ko ya tafi aikin hajji, kuɗin da zai riƙe ya ci abinci in yi sa'a yana iya riƙe dawowa da wani abu, saboda sai ta abincin tun yana sai da kuɗin shi, wata ran sai an bashi kyauta. In ya sayar da kuɗin shi, abincin da yake saye da kuɗin shi, in ya kamanta sauƙin shi yadda yake sayen shi da abin da yake saye nan da yadda zai sai irin wannan abincin can, sai ga kamar kyauta yake samu abincin. To za ka ga kowa yana samun wadata. Akwai mun yi aikin hajji tare da na Bafilatani, Allah ya sa mai sona tun da muka tafi aikin hajji da shi. Da akwai mun je wani taro na wata ƙungiya a cikin garin Makka, wata ƙungiya ce ta Larabawa. To sai muka ce tare da shi, ya ga dai duk inda aka je naman kaza ake ba da mala. Ka san irin wannan tun kana ci ka rage ka riƙe, bari koma gida ka ƙara, sai ka zo gidan ma ka tar da shi ake ba da. Ka ci ka rage, in na dawo an jima, kayan ka da an jima bisa hanya ƙara baka wani. Sai ce mana, kai malam, kaga iko Allah ko? Na ce mai me ya faru? Sai kaga Allah ya kawo mai inda mutum ke cin kaza har ya bata. Shi kaga a rayuwar bai taɓa tsammanin inda mutum zai ci kaza har ya bata ba sai nan wurin. Da haka shi wani abin mamaki yake gani, Allah ya kawo shi inda mutum zai ci kaza har ya bata. Na ce mai Najeriya ma kuɗi ke ka yadda can ma kana iya ci ka bata, ai akwai ta ba babu ba, amma ta suwa ne gare shi. So an samu wannan yalwar da wadata ta abinci, kowa hidima ta yake yi, kowa ya ƙoshi, kowa ya ƙoshi. To an shi sa dole sai a samu aminci. Sannan akwai adalci a wajen rabon arziki, akwai adalci wajen raba arziki. Ko da masu mulkin suna handama, to ba su danna haƙƙin talakawan ba, suna ba su duk buƙatar su, kowa na samun buƙata ta. Babu abin da mutum zai nema na buƙata ta rayuwa ya fi ƙarfin matsalar karatu, wannan is not an issue. Harkar kiwon lafiya wannan ba matsala ba ce ba, matsala ba ce don baka lafiya. Duk wani abin da kake buƙata na rayuwa, basic bukatunka na rayuwa, ka fi ƙarfin su. A can ne kaɗai zaka ga har ka'ida ake sa maka ta idan matarka ta ɗauki ciki, ta samu ciki, za a ce akwai dangin abinciccikan da ake so ta dinga ci, kayan 'ya'yan itatuwa. Duk sati zaka je ka an san mata. Haka ɗalibai da suke karatu a jami'ar Musulunci ta Madina haka ake masu, za a ci ranar Juma'a ko a sa duk a galibi za ka je ka an san mata wani package na musamman wa mata masu ciki, duk abin da take buƙata, madara da sauran 'ya'yan itatuwa na sati guda ake bata kullum.
Kyauta za a ba, har ma ka da za a yi ma radda duka kura ba je ba aka auna ta samu matsala, to sai an hukunta.